قرآن ربي هو الرشاد وغيره حيرة وريب.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلب.
Ɗauko rake guda biyu, ga rake irin mai baƙin bayan nan guda biyu, ko ma wane iri ne, ɗauko shi sanda biyu, kankare wannan ɓawon nasa guda ɗaya za ka kankare, ka ajiye da wanda ka kankare ɗin da wanda baka kankare su ba, ba su sati ɗaya ka ga wanne ne zai lalace da Allah. Wanda aka kankare. Ashe wannan abin da aka kankare shine i zama maganin lalacewar rake zuwa wani lokaci, ko ba haka ba ne? Shi kuma da aka kankare masa wannan jikin, wannan iskar da kake zuƙa ta zo ta bi jikinsa ta lalata shi a cikin kwana 3. Ga kuma wancan ɗan uwan bai lalace ba. To abin da aka kankare shi, ɗauko shi ka ajiye shi a gabanka, bai da amfani kenan ko yana da amfani? Tun da yawa jikin raken amfani, to kuma ba shi da inda zai amfani? Ina tambaya. To wannan fa shine abin da ƙasashen Turai suka ci gaba, suka fi ƙarfin barazanar lafiyarsu. Da abin da yake mai amfani idan aka nutsu, tafkir, tunani shine zai ce wannan abin yana da amfani. Rabbana ma khalaqata haza batilan subhanaka faqina azaban nar. To da zaka ɗauko abin da ake kankarewar ka zuba shi a cikin tukunya, ka kawo soɓo ka zuba, jan soɓo ko farin ka zuba a ciki, ka tafasa shi, ka tace, ka kawo ‘yar zuma ko sukari ka zuba ka sha. Wannan abin da ake zubarwa wanda ake kankare shin, kai wannan ka gani. Ina da wani aboki, maganin da yake fitarwa kenan. Duk wata cuta da za ta iya taɓa maka fata, da za ta iya huda jikinka har ta shiga cikin jikinka ta yi ma lahani, wallahi in ka sha wannan ka samu kariya. Ka samu kariya. In na fara jero maka sinadaran da suke cikin wannan ɓawon raken bag na sugarcane, wallahi azimu za ka koma kansa kawai kai ta ɗiba kana sha. Idan ka nemi cuta ka kasa gano ta, ɗebi wannan ɓawon raken ka zuba shi a cikin tukunya, ka kawo jinja, citta, ka ɓararraka da shi, a dinga shan ƙaramin kofi. Ba wai ma cutar ta bayyana ba, ƙonewa za ta yi da kanta, ka a neme ta a rasa. Shi sa za ga masu wayo kawai bayan raken suka daddatsa shi faffafaf sai su kama shanye shafa hau wannan ɗan abin da yake ɗaɗe bakin. In ka je Saudiya za ga an yanke kan, an yanke ƙasan, an tura shi a wani inji kawai da zai markaɗe raken gaba ɗaya da ɓawansa da komai. Kofi ɗaya za a baka kawai ka sha kai tafiyarka, har ɓawon bayan ba kankarewa. Amma saboda ƙarancin bincike da muke yi, ga abin da zai amfanar da mu, mu koma kan asalin bincike. Iskar mu, ina yawan bayarwa, tana ɗauki iskar da muke fitarwa, carbon dioxide, cuta ce, ƙwayoyin cututtuka ne wanda suke cikin iskar. Allah ya kallafa wa tsiro ya zuƙi wannan iskar tamu, in ya zuƙa ya bincika a cikin wannan iskoki iskar da muka fitar, ƙwayar cututtukan da suke addabar waɗannan mutanen waɗanda nake cikinsu, hatta da wannan ba nin ba ne yanzu tana ta ɗiban numfashinmu, yanzu tana bincikawa me ke cikin numfashinmu. Ta san yanzu ƙwayoyin cututtukan da ike cikin numfashinmu. Yanzu ɗannan zuƙo sinadaran da za ta amfanar da Jikinta ta bamu mu sha na maganin cututtukan jikinmu.
قد جاء نور.
Albishirin ku al'umma, ga wata sabuwar tasha 'yar yayi, tashar Al-Irshad Hausa TV, gangariyar tasha da aka ƙirƙire ta a manhajar YouTube domin samar da karatuttuka daban-daban ta ɓangaren malaman sunna da karatuttukan Alkur'ani mai girma, har ma da darussa na addinin Musulunci da ba ku shawarwari akan matsalolin rayuwa, kama daga harkan karatuttuka, zamantakewa, kiwon lafiya da dai sauransu. A tashar Al-Irshad Hausa TV, tasha ta al'umma, tasha 'yar yayi, gangariyar tasha a manhajar YouTube. Domin samun shirye-shiryen Al-Irshad Hausa TV, kawai garzaya manhajar YouTube, sai ka danna alaman searching, wato laluba, ka rubuta Al-Irshad Hausa TV. Da zaran ya buɗe maka gangariyar tasha Al-Irshad Hausa TV, sai ka danna alaman ƙararrawa, wato subscribe, domin ci gaba da samun shirye-shiryen wannan tasha ta Al-Irshad Hausa TV. Kasarcewar duniya a tafin hannu, kuma duniya 'yar yayi, duniya mai tafiya da abubuwan zamani. A Al-Irshad Hausa TV ta tanadar muku da saututtuka daban-daban wanda zai amfanar da ku. Za ku iya laluban su ta lambobin waya kamar haka: 07040401960.